Dahir Curry, takamar mu ita ce inganci abun girki kowane iri ne. Dahir Curry, farin cikin masu gida.
Wannan shiri da za ku kalla, kamfanin Dahir Curry and Spices ne suka ɗauki nauyin kawo muku shi.
Ka ce har gida ya zo ya same ka yi ma wani.
Wallahi har gida ya zo ya same ni fa. Lokacin da ya same ni ma baban mu yana nan. Ya tambaye ni da suwaye a wurin, na ce da ɗan kwai ne. Kada ka faɗan da baban mu ya mun. Ya ce kare sake gani na da su.
Kai, kutumar duma biyu. Waka je waƙa zo, waƙa ɗauka waƙa nema na gani. Ko yau ko gobe ko yanzu yanzu nan ɗan kutumar duma du. Allah kai ka sani yanzu mutum zai faɗi, yanzu mutum zai kife Allah wallahi. Kai abokina, bari ka ji in gaya ma, na rantse da girman Allah ko ba za mu ƙyale wannan gayan mu bar wannan cin zarafin da ya maka ba.
Da Allah dakata, da Allah abokina. Wannan wani irin abu ne? Ya za ina zo ina faɗa matsala ba maganin matsala ba, ka zo kana zauro kana wani kirari, kana wani cije cije. Ya za ba maganin wacce matsala ba, ka zo kana neman ka ƙara kira mana wani ruwan.
Kaga mu ma fa ya zama dole fa sai mun nuna masa cewar mu ma fa marasa kunyan nan ne. Ka gane ai. Kawai za mu ƙyale shi ne yana abin da ya ga dama, ko ya zo yana latsa mu, mu ba za mu nuna masa cewa mu ma fa duk rashin kunyan nan mun iya ta ba.
Ta wani irin latsi? Ai ya riga ya latsa mu, mutumin da ya ce mu je mu yage fusocin da muka manna. Ni fa ina gani kawai za mu bi umarninsa, abin da ya ce mu kawai za mu je mu.
Yanzu kana nufin mu je duk mu yage fassar da muka liƙa kenan?
To tun da aka yake so a yi sai hakan kawai.
Shi kuma oga carkin yanzu mu yi da shi kenan.
Ni fa wallahi gaba ɗaya na shiga ruɗu, gaba ɗaya kaina ya kulle wallahi.
Kin ga wani bidiyon da na yi wannan last week, kin ga yanda ya yi trending kuwa? Yaran lasa, ba ta gajiya da TikTok ke ba. Ki wata anguwa don Allah. Duk dogon ma sai sha wahala? Haba. Sai yanzu ke in banda abin ki dan Allah ne abin bidiyo ana. Ke dai komai naki content, komai naki content. Yanzu mai abin bidiyo a gurin nan?
Ke ba za ki gane ba. Yanzu fa idan wannan bidiyon fa ya je viral, kila fa shugabannin su kawo musu ɗauki.
Da Allah ki zo mu tafi. Na gaji da tsayuwar nan saboda ranar nan ta fara taɓa ni.
Kamar yadda kuke gani, wannan unguwa da mutanen mazaunin cikinta masu dimbin yawa suna fama da matsanancin rashin ruwa. Kuma aka bai sa Hukumomin jihar ko kuma wasu gwamnati sun kawo musu ɗauki ba. Da yanzu da kamar yadda kuke gani ma, duk ga bukatuna a kusa suna jira a gyara wannan abin don su samu ruwa ta amfani. Amma kai kan bai yi daɗi ba.
Jaju, ya da me da me ake buƙata ne?
Dos za ka bani, sai mix, sai magani.
Yawwa, aikin zo gidan Allah. Ki da hankali ba saboda Allah.
Shikenan.
A kuma wannan same gida tsalle kenan. Allah. Eh, wai kika ce fa a haɗa ki ko?
Sosai haɗi yake so mai kyau.
To. Shi ne ai wannan ne transformer za ta fashe fas ɗan gora. Eh.
A ba kai, me yasa kake haka mana? Nan na sani.
A haba, kiya kike irin wannan ne? Ko na sama ne ke bani ma. Allah. Ko tsamiyar boka na sha ina laifi. Eh. Jaji bakatu.
Kai. Wato zuciyata fa ne ta ki ta samu nutsuwa tun lokacin da yaron nan ya zo yana buga maka ƙofa kamar yana buga kango. Wai shin me yake faruwa ne ne?
Eh, insha Allah ai ba zai ƙara zuwa ba.
Wai ma me yake tsakaninku ne tukuna? Ina so sani.
Fasta ce fa carke bamu na ɗan wawa ce mu je mu nan manna ni da cushi. Shine muka mannawa yake so a je a cire su.
Dama kai ashe ɗan siyasa ne, ban sani ba.
A'a, ba siyasa ba ne. Carki ne ba mu 1000 da ɗan wawa ce mu je mu manna posta.
Akan ₦1,000? Ka je ka jefa kanka a cikin wannan larura? ₦1,000 fa. Me za ta yi ma? Ha!
To yanzu ina zan je in cire postan, amma ina tunanin na cire ya zan yi da carki.
To shikenan, ba komai. Ni ma zan yi nazarin haka.
Kai ka ce a gida je ya sami yaran?
Wallahi mai gida, shi da kansa ya je ya sami yaron. Duk yaron ma gaba ɗaya in ka gan shi gaba ɗaya a tsorace yake wallahi.
Kai ba ku gaya masa ni na sa ku ba aiki na ne ba?
A dama mai gida, kai Allah na tuba mai gida, ko da uwarsa yake kwana ya isa ya taso ya ce zai zo ya same ka ma ya zo ma da wannan maganan ma, barantana ma ko irin wannan latin ai ba zai soma ba mai gida.
Ai damun wallahi ina da cikin sa, ni na san da haka. Ina da cikin sa, ai ba zai zo ya haike mun ba. Bai san ina da labarin sa ba, ya addabi unguwa da ƙananan sace sace.
Ya Allah.
Ya bayanin kasafin nan namu?
Shi ne mai gida wallahi, saboda na san yanzu za ga jama'a sun fara zuwa neman kayan mai gida. Zan ma bisa kenan. Saboda kwata-kwata ba kayan sun kare mai gida, ya kamata a kawo su wallahi. Nan za ga duk sun fara zuwa sun dame.
Sun cika. Ka gane za a je a kawo.
Wannan matar ba ta takura kullum sai wani
Wata mijin nata bayan mai wahala.
Kullum sai ta dinga leƙe wallahi Allah. Ai maza ka da la'ili ne da ishiriniya ba na abu ba za a kawo.
Ka gyara zaman naka ba. Ka zo ka yi mana zaman raƙuma a gaba, ba ka zauna sosai kuma kai da ganin wannan kiran ka san da wani magana.
Ni fa malam, gaskiya tsakani da Allah ba wai maganar zama ba ce, kuma na zauna kaya na fa zan gaya ma dauɗa za su.
Yanzu baban gida, makarantar ƙuran makaranta ce kake gudun kar kayan ka su lalace ba za ka zauna ba. Makarantar?
Ni ba wai maganar makaranta abun nan ba. Kawai haka nace in na zauna kaya na ƙura za su, ni ban kawo maganar makaranta ba.
To ka ji ni abin da Malam Isa ya faɗa.
Malam fa ni fa ba wata barazana da ne masa. Wonin fa na je ne masa fa.
Akara makallau. Wato so nake duk abin da yaro na yayi wa ɗan kwai. Tunda na riga na taso na zo gaban ka. Dan Allah dan Annabi wannan magana ta wuce, ka yi haƙuri.
Kawai kaga wannan magana ba za ta yi ba. Ba za ta wuce ba gaskiya. Ya za a kirkiri wannan yaron in banda tsabar rashin kunya ya zo ya liƙa fasta a area ta, kuma wannan wani rabin mai hannun jariran ya liƙa fastarsa, mutumin da ko wallahi malam har korin farin funa suke yi amma ba a zo an maka ba, kuma sannan kwalbati ma bai ma share ba gaba ɗaya, sannan ya zo ya liƙa mana fasta a inda muke a area ta.
Wato yanzu kai ne manyan unguwa. Wato unguwa ta zama ta.
Haka ne mana, mutumin nan fa yayi ciyaman fa a area fa, ba abu ya tsina na mana, ba abin da ya mana fa.
Haba ɗan kwai, haba ɗan kwai. Ga ni fa ga mahaifinka a zaune a gurin nan. So ake a shawo lamarin kan wannan matsala. Amma sai faman hura wuta kake yi.
Ai abin ne ma ya zama munafunci. Ya za a kirkiri mu yi abu da shi kawai sai a ɗebo kafa saboda tsaban munafunci da ha'inci da rashin mutunci, wai a zo a gaya malam. Ka sako makoko, ka je ka gaya yaron naka iska da shi da mai biye masa baya. In ba su je sun yage fastan nan ba, ni na je na yage ta da hannuna, to wallahi wallahi hukuncin da zai biyo baya. Ta kifiya wallahi.
Tunkwal, uwar daka, tunkwal, tunkwal, tunkwal.
A karama kallahu. Wannan yaron ka ne kuwa? Yo ai abin da ban tsammani ba yau gashi zahiri na gani da idanu. Kai ma haka yake maka shi. Allah ka shirya mana.
Min saboda annabi.
Tunkwal, uwar daka, tunkwal, tunkwal, tunkwal.
Wannan shiri da kuke kallo, kamfanin Dahir Curry and Spices ne suka ɗauki nauyin kawo muku shi.
Ultimate Excellent Quality Engine Oil kenan.
Alhamdulillah, masha Allah.
Hatta masu motoci masu ƙafa huɗu kamar irin su Mercedes, Toyota, Civic da dai sauransu za su iya amfani da 5 liters. Yawa, Ultimate Engine Oil shine garantin gangariya.
Muna gabatar muku da nagartaccen man nan namu mai suna Ultimate Excellent Quality Engine Oil.
A ci abokanai na 'yan adaidaita, za ku yi amfani da wannan don juyan mashinan ku. Ultimate Engine Oil lita 2 shine zaɓin mu.
Ina 'yan uwana mata masu injin markaɗe, kuma ba a bar ku a baya ba.
Ba fa masu markaɗe ba kaɗai, har da masu janareto za su yi amfani da wannan mai.
Ina ne kamfanin su da zan dinga zuwa ana yin
Za ku iya amfani da wannan Ultimate Engine Oil.
Ultimate Engine Oil shine mafita garanti.
Wannan shiri da kuka kalla, kamfanin Dahir Curry and Spices ne suka ɗauki nauyin kawo muku shi.
A'a, babe, wai me yake faruwa da ke ne? Duk kin bikin tashi hankalinki sai wage-wage kike.
Wallahi bai ba za ka gane ba ne, yayana nake jin tsoron ya zo ya same ni a gurin nan ina tsaye.
Yayanki kuma? Shi yayan naki bai san an waye ba, baya kula mata ne?
Ni fa ba haka nake nufi ba, kawai dai baya son ya ga ina tsayuwa a ƙofar gida ne. Ni dai kawai bib ka bar wannan maganan mayi waya.
Mayi waya. Yanzu yau sharban danganki yau ga ni ga ki ki ce min wai za mu yi waya?
Gaskiya bib mayi waya sai an jima.
A'a, a'a. Kai. Ba zan bari wannan yayan nata ya ɓata min soyayya ba, zan yi duk mai yiwuwa in ɗau matakin da ya dace a kansa wallahi. Kai.
Kai dalla ware da Allah, wai yau kai ne haka ke mu wani dariya?
To ya ba zan yi dariya ba? Ya ni da baki na kana ni dariya. Kai fa bari ka ji in gaya ma, ka san me matsalar ka? Kai fa a kwalta mugun gara ne kai wallahi.
Ba wani gara, kawai dai na fi ka sanin hannuna ne.
Ai ko bari ka ji in gaya maka, garin sanin wannan hannun naka Allah wata ran sai ka faɗi.
To ai bari ka ji, wallahi duk sarkin da baya gudu wata ran sai ya faɗi. Kai, amma fa abokina na mugun tsorata fa. Ban san lokacin da na zube ƙasa na kama ba gayan nan haƙuri ba fa.
Ai bari in gaya maka, ka san shi ɗan ƙwai mugun jaki ne. To wallahi Allah ne ma ya taimake ka da bai lakata maka ƙarfi a kuma ta ba. Wallahi.
Kai, kwatamar uwa, ko da ya cuce ni wallahi, ga gayan nan ya gama da ni wallahi.
To bari in gaya ma, next time irin wannan abun in yazo, babu wai magana cewar wai ka tsaya kanka ya kulle. Ka gane ai, kawai da wuri ake yi a wuce gurin.
A yanzu ai na ɗau darasi sosai ma, na ɗau saiti yanzu. Kai, ɗan akuya ne gayan nan kuta.
Ai bari ka jin gaya ma, in ka ji ana ƙi gudu to sa gudu ne bai zo ba. Allah wallahi.
Abokina.
Ina jin ka.
Ina faɗa ma, ka san mene? Ni fa da nake gani na duk wani takwakiyar da nake yi, na rantse da girman Allah ana kiran sallah nake bari. Yawwa.
Kana nufin ni ba na yi kenan?
A'a, to wai kan abin da nake nufi shi kowa ci gudan wuya ba dan Allah ba kowa da.
Ai ya isa ma, billahi allazi bai isa ba. Kowaye ubansa a garin nan.
Alafiya ne mai gida.
Lafiya ne mai gida.
To ala ko mana kai ga. Ka riƙa mai aiki yanzu yanzu nan.
Ai ba fa wani ɗa wanda ya isa ya zo ya ce zai mana wani taka haye. Allah unguwa muna unguwa mu fa haifaffen unguwan nan ne fa. Wai kamar wannan kayan carki wai kawai ya zo ya karɓi fassa wannan mai hannun jariran wannan wani rabu wai zo ya liƙa. Kai billahi lazi bari ka ji da gama ba ma a majalisar da muke zama ba. Ko unguwan nan ba wanda ya isa ya ce zai liƙa fasta ba mu je mun yage ta ba. In kuma bai wasa ba sai mun cire ma hannu.
Wannan haka yake.
Billahi allazi ya la samu uga. Dole muƙaddamar mai Allah wallahi. Billahi allazi wannan ai lafiya.
Ai ni dama nan nake so a zo. Ta ya za a ce wai kamar wai carki ya rasa inda zai je ya liƙa fasta sai a cikin eriyar ka? Kuma dan fastan ma da iliƙa wai wanda ma ba ma ga maciji da shi, mai hannun jarirai.
Mai hannun jarirai. Baɗaka.
Haba uga, za ka gaya mai sunana ne?
Mawo. Ka je ka samu ɗan kuttu. Ka gane, ka je ka samu ɗan kuttu ka gaya mata. Ku je a ɗaya fastan nan sannan ku tsara boda.
Za mu tsara boda.
Ba fa wani ɗa fa.
Ba wani waye waye.
Ni ɗan malam na gagara har malam Allah. Ya sai gani ga kaka.
Wallahi allazi kowa ya zaburo a wasu ya ɗauka.
Ku je kawai.
Ba mu san mutum ba muke duka wai aiki balle mun san sa.
To wai ka je mana.
Ai matsala ta da shi sai ya cika kansa da ƙwaya. Ka je ka same shi, ai so nake a je a aikata abin yanzu yanzu.
An gama, an gama. Wallahi kowa zaburo a wasu ya ɗauka.
Wannan haka yake.
Barin hali sai munafiki. Baran lafkan ka.
Kai matsalar ka kenan ka zo ƙwari akan ka sai a taima magana kana ta fama abin.
Ka je mana. A'a.
Rayuwa ai sai da zayo. Allah Allah.
Allah ni dan malam ko yau ko gobe.
Dole ne.
Allah fashi barna aiki ba ai sai an saba.
Wannan haka yake, dole ne a yi da kai wallahi.
Wuya a Lagos, wuya a Matuwai, wuya.
Wani tsayawa idan na fara, sai na dire gaba idan na sara. An
Gama ban fito ba sai da na shirya.
Wannan murucin kan dutse kenan. Ka bewa kanka bari.
Dan malam Malam.
Ka bewa kanka bari bakin cikin mai taushi.
Martani na gagara bayani Kar da kai da ni.
Ka gane?
Wai waye ɗorin waye liƙa wannan fastan mai hannun jariran nan? Gurin ma da muke zama nan zai zo ma ya ce zai liƙa mana fasta, mutumin da muke rigima da shi. Wasu ɗawaye ne suka zo suka yi mana wannan abun? Eh?
Kan uba! Amma fa oga ya sun koma wane ne shi ya latsa mana sarautan wannan yankin, kuma dole mu ɗauki hukunci a kan Allah. Ga ta nan da
Yawwa, kai awwala zo. Dama ku kuke giddayawa a nan gurin. Awwala. Wane ne ya liƙa wannan fasta mai hannun jariran?
Ɗazu na ga Isga da Tushe suna liƙa ta.
Isga da shi da Tushe su suka liƙa mana wannan fastar? Lallai wa'annan kayan sun rena hankali Allah wallahi in ba sai mutuwar. Ba nan bane ba nan barin. Iska da Cushe.
Gaskiya sun latsa, sun latsa.
Dan awwal, ba ruwanka, ka je kawai. Ka je.
Je ka kawai. Je ka. Wa. Tunda mun gano bakin zaren yanzu, ka gane? Billahi lazi ba za su sha ba, dole mu je mu kaddamar musu Allah wallahi.
Wani ma ba ki ne ma da aka ci iska da suka sa wannan fasta.
Ka ci banza, to talauci ko kuma kin kowa ya bari. Eh.
Honorable dan uwa dan uwawu a Kochas ce Chachamen dan Jalau.
Da ka ji jaki, to banda abin ka talauci ko kuma ce ma kin kowa ya bari. Da Allah ku zo mu je mu same su.
Wallahi ka buwa da suke karɓa. Ai na daɗe da suna. Lafiya ne.
Hello? Na shigo daidai kan layin da kika faɗa. Cushe ya aka yi?
Ba ka zo wa ka zuwa.
So nake yi wannan ɗaɗɗaura ta ɗauri ɗauri, ka gane?
Ba damuwa.
Sai a rarraba.
Shikenan, ba damuwa.
Malam, ba na son abin nan, ka gane? Eh, ina kan layin yanzu haka, amma babu kowa a wajen, sai dai mu ga yadda muka. To shikenan, ba.
A'a, wa baka bi son shigowa bodan nan, to ba mu haƙƙin mu. Na ka bayar ko yana bubbuga ma ita.
Ko ba za ka bayar ba ne?
Wannan shiri da kuka kalla, kamfanin Dahir Curry and Spices ne suka ɗauki nauyin kawo muku shi.